سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan tafiya jinya, mun ji aya ta 71 da Allah yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim, har zuwa aya ta 71. To wannan mun karanta, da haka yau za mu tashi aya ta 72: innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض، والذين آمنوا ولم يهاجروا ولما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا، وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق، والله بما تعملون بصير.
Wannan ita ce ɗaya daga cikin ayoyi guda uku da suka yi suka zama su ne ayoyin ƙarshe na Suratul Anfal, inda Allah ke yaban sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin almuhajiruna wal ansar. Da haka sai ya zama surar ta rufe da abin ta fara da shi, domin a farkon surar Allah maɗaukin sarki ya yi yabo akan sahabban annabi, har ya ce: ula'ika humul mu'minuna haqqa. Ya ce wa'annan su ne muminai na haƙiƙa. Ba ko wanda ya samu wannan shaida sai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya samu wannan shaida sai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa su ne muminai na haƙiƙa. Tabbas sahabban annabi su ne muminai na haƙiƙa da shaidar Allah, babu kamar su. A baya ba a yi irin sabon annabi wajen imani ba, inda ka cire annabawa da manzanni. A zamaninsu babu kamar su, sannan nan gaba ba za a yi irinsu ba. Sannan Allah Maɗaukakin sarki da hikimar shi da baiwar shi sai dinga gwama su. In ka dubi ayoyin Alƙur'ani da suka ambaci muhajiruna da al'ansar a gwame, zaka sun fi yawa akan wuraren da Allah ya rarraba su. Akwai wani malami da ya haɗa ayoyin Ƙur'ani da suka yi yabo da jinjina ta Allah ga sabon annabi. Da haka Shekul Islam Ibn Taimiyya yake cewa: la kana wala yakunu mithluhu. Ba taɓa irinsu ba, ba kuma za a yi irinsu ba nan gaba. To shine Allah yake cewa anan: innal ladina amanu wa hajaru, lalle waɗanda suka yi imani suka kuma yi hijira, wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, suka yi jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu saboda Allah. Wallazina awau, to wa'annan su ne muhajirai. Muhajirai waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina su ne Allah ya siffanta a cikin waɗannan ayoyi.
Da cewa innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Lallai waɗanda suka yi imani, Allah ya shaidi imaninsu. Ba wani mutum ko da Allah ya shaidi imanin shi in banda sabon annabi. Wa hajaru, suka yi hijira, suka bar gidajensu da dukiyoyinsu da danginsu saboda Allah, saboda su samu damar bauta ma Allah babu tsangwama. Kuma wannan hijira sun yi ta a cikin tsoro, a cikin firgita, amma duk da haka tsoro da firgita ba su hana su yin hijirar ba. Kuma kasan yana cikin abubuwa masu wahala a ce mutum ya bar mahaifarsa. Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhriju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun. Allah ya ce da mun wajabta musu cewa su kashe kawunansu ko su fitar da kansu daga gidajensu, da ba waɗanda za su yi wannan sai 'yan kaɗan. Wannan cikin al'ummomin da suka gabata kenan, cikin al'ummomin da suka shuɗe kenan. Amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda addini sun ƙaurace ma gidajensu da dukiyoyinsu da gonakinsu da duk abin da suka mallaka, suka je Madina domin su samu 'yancin bauta ma Allah. Wajahadu bi amwalihim, bugu da ƙari suka yi jihadi da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu, fi sabilillahi, saboda Allah. Domin zaman su a Makka ba ba su damar yin yaƙi ba, duk da tsangwama da wahalarwa da cutarwa da aka tai musu, amma Allah bai ba su damar yin jihadi ba. Allah ya ce: alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zaka falamma kutiba alaihimul qital idza fariqun minhum yakhshawna an-nas ka khashyati Allah. To an yi lokacin da aka ce ma mutanen, aka ce ma sahabbai su kame hannuwansu, su haƙura, kar su taɓa kowa, kar kuma su tsokani kowa, har sai da aka yi hijira, aka yi ƙarfi, aka ƙara samun adadi, sannan aka umarce su da ramuwa. Allah ce: udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. To bayan an je Madina kenan, zama ya kankama, imani ya ƙarfafa, adadi ya samu, to nan ne sai aka yi umarni da an yi musu izini su rama tsokanar da ake masu. A mataki na farko kenan. A mataki na biyu aka umarce su da wanda ya taba su su taba shi. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadi. Aka ce yanzu kam wanda ya tsokane ku ku rama, amma ku kar ku yi tsokana. Haka mataki na uku aka yi umarni da yakar mushrikai gaba ɗai. Wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kaffa. Aka yi umarni da duk wani mushriki a duk inda yake a yaƙe shi. Har aka dawo kan Ahlul kitabi, qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Aka yi umarni da a yaƙi har Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara. To shine Allah ya dunkule yake faɗar wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Sun yi jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu a cikin tafarkin Allah. Su suka yaƙin Badar, yaƙin Uhudu, yaƙin Ahzab inda aka yi Handak, suka halarci Hunain. Kafin haka suka yi yaƙoƙa daban-daban har Allah ya ɗaga wannan addini. Wallazina awaw wa nasaru ulaika ba'duhum awliya'u ba'd. To bayan muhajiruna sai Allah ya magana kan takwarorinsu, abokansu, sai ce wallazina awaw, da kuma waɗanda suka tattaro masu hijira, wa nasaru, suka yi taimako, ula'ika ba'aduhum awliya'u ba'd. To wa'annan sashen su masoyi sashe ne.
Sashen su majibincin sashe ne, haka suke. Har ya kai ga Allah maɗaukakin sarki ya samar da zumunci da ƙawance da soyayya da 'yan uwantaka a tsakankaninsu, har ya zama almuhajiri zai gaji al'ansari, al'ansari ya gaji almuhajiri. Sai da al'amari ya kai ga haka, suka koma suna gadon junansu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulla 'yan uwantaka tsakaninsu, suka yi abin da ba a taɓa ganin ɗan adam ya irin shi ba. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sai suka kai ga wannan matsayi, Allah ya kara masu yadda. Wallazina amanu wa lam yuhajiru. To bayan yayi bayanin waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi, yayi bayanin waɗanda suka tattaro 'yan uwansu suka taimake su, ya ba da shaidar cewa sashen su majibincin sashe ne, sashen su masoyi sashe ne. To sannan yayi magana akan wani jinsi na uku, su ne wallazina hajaru, wallazina amanu, wanda suka yi imani, walam yuhajiru, amma ba su hijira ba. Sun yi imani da Allah da manzon Allah, amma sun fifita zama a mahaifarsu, zama a garuruwansu. To irin wa'annan, malakum min walayatihim min shay, to ba ku da wata jibintar su na komi in dai ba su yi hijira ba. To ba ku da haƙƙin taimaka masu sai idan taimakonsu ya kama. Shine ma'anar jibinta a nan. Duk da jibinta tana da ma'anoni daban-daban, kamar da malamai suka ambata a nan. Ita dai jibintar 'yan uwantaka ita tana nan, wani abu bai goge ta inda imani na nan, domin Allah ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Amma taimako, tallafi, ƙarfafawa, to ba ku da wani abu da zai sa ku yi hakan ga duk wanda ya yi imani amma bai hijira ba. Sannan idan muka dubi fuskar ƙira'a, muka ce wallazina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim, sai muka karanta wawu da fataha, muka ce min walayatihim. Yana da bambanci da makaranta da kisra ko kasara, mu ce min wi layatihim maimakin walayatihim. To wannan bayani ne mai tsayi, ba zan so mu tsaya kan shi ba, amma dai abin da aya take nufi, jibinta ta taimako ba ku da ita ga wanda ya imani bai hijira ba, hatta yuhajiru, har sai sun yi hijira, sun baro garuruwan kafirci sun dawo garin musulunci. Wa in istansarukum fid dini fa alaikumun nasru, idan suka nemi taimakonku a cikin addini, to nan kam babu laifi ku taimaka musu. Yaƙi ya haɗa su da abokan gaba kafirai, kuma yaƙin na addini ne, ba na ƙabilanci ba, ba na wani abu ba. Sai suka neme ku ku kawo musu ɗauki, to kuna da dama ku kai musu ɗauki tun da yaƙin addini ne. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai akan mutanen da tsakaninku da su akwai alkawali na dakatar da yaƙi, ko da abokan gaba ne, in dai kun yi alkawarin dakatar da yaƙi, sai yaƙi kuma ya haɗa su da wa'yancan da 'yan uwanku da suka yi imani amma ba su hijira ba, sai suka neme ku ku tallafa masu, ku taimaka masu, to a nan kam ba za ku taimaka masu ba, domin wa'yanda yaƙi ya haɗa su da su, alƙawalin dakatar da yaƙi na tsakaninku da su. Wallahu bima ya'malu bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne Ga duk abubuwan da kuke aikatawa, ba abin da ke ɓoyuwa gare shi. Da haka ku ji tsoron shi, ku bi dokokin shi. Kun ji tsarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a kan waɗanda suka yi imani amma ba su yadda suka yi hijira suka baro garuruwansu ba. To taimakonsu bai kanku, jibintar su ta taimako ba ta kanku, amma jibinta ta addini ita kam tana nan. Za ku so su, za ku ƙaunace su, amma ba za ku ji daɗin abin da suka yi ba na rashin hijira. Amma dai jibinta ta imani tana nan, domin Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mu'minai mata sashen su majibincin sashe ne. Ita wannan jibinta ta soyayya ta ƙauna tana nan, ba za ta gushe ba. Amma taimako na kai ɗauki shine ba zai yiwu ba, tunda sun ƙi su dawo inda ya kamata a taimaka masu a ba su ɗauki. Sai dai in yaƙi haɗa su da wasu suka ga abin ya fi ƙarfinsu suka nemi taimakonku, to za ku taimaka masu. Za ku ɗauro ɗamarar yaƙi daga inda kuke ku same su, ko duk inda suke ku taimaka masu. Sai waɗanda kuke da alƙawali tsakaninku da su, to ba za ku ba da taimako a yaƙe su ba, domin alƙawalin da yake tsakaninku da su. Imam Ibn al-Jauzi a cikin tafsirinsa Zadul Masir yake cewa malaman tafsiri sun ce wasu mutane ne wanda suka yi imani amma ba su yadda da su yi hijira ba. To su ne muminin da suka yi hijira, Allah ce ba za su jibince su ba, jibinta ta kai masu ɗauki. Amma jibinta ta imani da soyayya da ƙauna ita kam tana nan daram, ba za ta canza ba, domin muminai ‘yan uwan muminai ne, majibinta masoya juna ne. Sannan kalmar alwulaya da ta zo a cikin wannan aya, mun ji ana karanta ta da walaya, malakum min walayatihim, ana kuma karanta ta da wilayatihim. Ibn al-Jauzi a cikin tafsirinsa ya kawo fuskokin wa'annan kira'o'i, malakum min walayatihim bi fathil waw, ko malakum min wilayatihim bi ƙasar waw, da kuma ma'anar kowannensu. Akwai dai maganar gado, idan an ce walayatihim wato babu gado tsakaninku, irin gadon da ke tsakanin almuhajiruna wal ansar kamar yadda muka ji. Yakan kuma ɗauki ma'anar na taimako da ƙauna, amma mun ji maganar taimako da ƙauna sukan suna nan, illa taimakon iri biyu ne, akwai wanda yake yiwuwa, akwai wanda baya yiwuwa, saboda ayar da muka ji. Haka ma gado wanda ya kasance tsakanin almuhajiruna wal ansar saboda yan uwantaka, shi ma ƙarshe Allah maɗaukaki ya shafe wannan hukunci. Yanzu gado ya kuma ɓangaren dangi, yan uwa. Wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Ma'abuta zumunci, asibai ne da sauransu, su ne suke gadon juna. Amma an yi lokacin da gado ya kasance tsakanin ɗan Madina da ɗan Makka. Idan ɗan Makka ya hijira ya zo Makka, ya zo Madina, sai Annabi ya kulla 'yan uwantaka tsakaninsu. 'Yan uwantakar kuma ta yi ƙarfi har aka shar'anta sashen su yana iya gadon sashe. To daga baya wa'annan hukunce hukunce na gado aka shafe su. قال ابن كثير رحمه الله: ذكر تعالى أصناف المؤمنين وقسمهم إلى مهاجرين خرجوا من ديارهم وأموالهم وجاءوا لنصرة الله ورسوله وإقامة دينه، Wa badhalu amwalahum wa anfusahum fi dhalik. Ibn Kathir ya ce wajen tafsirin wannan aya, Allah maɗaukin sarki ya ambaci dangogan muminai, ya faɗi kashe-kashen muminai, sai ya kasa su zuwa muhajirai, waɗanda suka bar gidajensu da dukiyoyinsu suka zo domin taimakon Allah da manzan Allah da kuma tsayar da addinin Allah, suka ba da dukiyoyinsu da kawunansu don yin haka, su ne muhajirai. Ashe kaga ba laifi ba ne bayan sunan musulmi a kuma siffanta musulmi da wata siffa, a kira shi da wani suna. Daka masu cewa wai mun raba kan musulmi, mun ce wannan ɗan salafiya ne, wannan ba ɗan salafiya ba ne. Ina Allah ya ce salafiya? Ai cewa Allah ya yi huwa sammakumul muslimina min qablu. Musulmi Allah ya samuna. Wani ma ya wuce gona da iri ya ce na Ahlus sunna. Ba wani magana Ahlus sunna. Ku ce muna wai ku Ahlus sunna ne wal jama'a, ku zo kuna raba kan mutane. Ai dukkan mu musulmi ne. Ya isa a ce mu mutum musulmi, ku zo ku raba kan al'umma, a ce wai Ahlus sunna wal jama'a, ko a zo ana cewa Ahlus sunna. Wasu ma yanzu sun bullo suna cewa salafawa ne su. A'a, matsaya sunan mu musulmi kamar yadda Allah ya sa mana, kamar yadda Annabi Ibrahim ya sa mana. Matsaya mu musulmi. Sai mu ce hayya, baka gane ba ne. Ce maka salafi ko ce ma wasu salafawa baya ɗauke, baya kore sunan musulmi. Ai kaga muhajiruna wal ansar musulmi ne, ka yadda na yadda, kowa ya yadda, amma kuma gashi Allah ce musu muhajiruna wal ansar. Daka cewa salafi ga mutum ko salafawa ba wai guje ma sunan musulunci ba ne, ba kuma raba kan al'umma ba ne. Salafi yana nufin wanda yake fahimtar addini irin yadda sahabbai suka fahimce shi, mutan farko kenan. Wannan shi ake nufi da ma'anar salafi. Ba wani sabon suna ba ne wanda ke kore musulunci, ba raba kan al'umma ba ne. Domin ya zo a cikin Sahihul Bukhari, an tambayi Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda, wai wannan suna na almuhajiruna wal ansar suna ne da Allah ya sa muku shi, koko ku ne kuka ambaci kanku da wannan sunan? Ya ce la wallahi, suna ne wanda Allah ya samu da shi. Da haka Allah ne ya sanya mu muhajiruna da al'ansaru wa'annan sunaye, kuma ba su kora sunan musulunci ba. Abinda kawai shi sunan ke nuni zuwa gare shi, intikali daga wani gari zuwa wani gari saboda taimakon addinin Allah, saboda samun damar yin addinin Allah, kamar yadda salafiya take. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da al'ummarsa, fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya rayu a cikin ku zai ga saɓani mai yawa, zai ga bambance bambance, zai ga rarrabuwa, kamar yadda Annabi ya ce iftaraqat al-yahud wan nasara ila 71 firqa, wa iftaraqat al-yahud ila 72 firqa, wa sataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa, kulluha fi an-nar illa wahida. Qila man hiya ya Rasulullah? Qala ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Duk Annabi ya faɗi wannan, cewa duk wanda ya doguwar rayuwa zai ga rarrabuwa, zai ga saɓani a cikin musulmi. Ya ma ba mu labarin cewa Yahudawa sun kasu kashi 71, Kiristoci Nasara sun kasu kashi 72. Sannan wannan al'umma ta ita ce ummatul ijaba, al'ummar musulmi, ya ce za ta rabu kashi 73, kashi 72 duk 'yan wuta ne, kashi ɗaya su kaɗai ne 'yan aljanna. Aka tambaye shi su wane ne? Ya ce su ne waɗanda suke kan kwatankwacin abin da nake kai, su ne salafawa.
Haka sunna, Annabi ya ce alaikum bi sunnati, ya ambaci jama'a da aka ce Ahlus sunna wal jama'a, sifa ce ta Ahlus sunna. Suna da kuma sunoni, suna da sunaye daban-daban wanda manzo Allah ya sa musu, kamar alfirkatun najiya, sunayensu ne, sunan jikin sunayensu Ahlus sunna, aljama'a, Ahlus sunna wal jama'a, as-salafiyun, babu bako a cikinsu. Dukkaninsu dalilai na shari'a sun zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci ma'abuta gaskiya waɗanda suke riƙe da sunnar shi babu canji, ya ambace su da waɗannan sunaye. Kaga nan Allah ce innal ladina amanu wa hajaru, ya kirawo alladhina amanu da muhajiruna, haka ansaru ya kira su da ansaru. Sunan muhajiruna, sunan al'ansar bai kore imaninsu ba, bai kore huwa alladhi huwa sammakumul muslimina ba, bai kore wannan ba. Suna nan musulmi, sannan kuma suka samu wa'annan sifofin. To bayan Allah ya maganar wa'annan bangarora guda biyu, ko kuma ɓangare na farko, sai ya ce wa ila ansar, kuma Allah ya raba su zuwa al'ansar, ga muhajiruna ga kuma ansar. Wa humul muslimuna min ahlil Madinati idhak, ka gani, wa humul muslimuna min ahlil Madinati idhak, wa'annan su ne musulmi a Madina a wancan lokacin. Allah ya kira su da sunan al'ansar. Wa awau ikhwanahum almuhajirina fi manazilihim, sun tattaro sun ba da masauki ga 'yan uwansu muhajirai a gidajensu da ke Madina. Wa amwalihim wa wasuhum fi amwalihim, suka kuma ebe masu kewa da dukiyoyinsu. Mutum ce ba ga dukiya nan, ni da kai ɗai a cikinta. Wa nasarullaha wa rasulahu bil qital ma'ahum, suka taimaki Allah da manzon Allah ta hanyar yin yaƙi tare da su. Fa ha'ula'i ba'dhum awliya'u ba'd, to wa'annan sashen su majibincin sashe ne, sashen su masoyi sashe ne. Ai kullum minhum ahaqqu bil akhar min kulli ahad, shine ma'anar ba'dhum awliya'u ba'd. Kowannen su ya dace da ɗan uwansa akan kowa. Muqaddiman alal qarabati, yan uwantakar ma ta fi yan uwantakar jini ƙarfi, ana kuma gabatar da ita akan yan uwantakar jini. Hatta nasakha Allah ta'ala zalika bil mawarith, har lokaci yayi Allah ya goge ya shafe wannan yan uwantaka wadda za ta samar da gado, aka mai da gado ga dangi na jini kadai. Sabata zalika fi sahih al-Bukhari an Ibn Abbas wa rawahu al-Awfi wa Ali ibn Abi Talha an wa qalahu Mujahid wa Ikrima wal Hasan wa Qatada wa ghayruhum. Duk wa'annan malamai sun faɗi haka, cewa 'yan uwantakar da ke tsakanin muhajirai da al'ansaru sai da ta kai ga sashen su yana gadon sashi. Duk wa'annan malamai haka suka faɗa, sai daga baya Allah ya goge wannan. قال الإمام أحمد حدثنا وكيع عن شريك عن عاصم عن أبي وائل عن جرير وهو ابن عبد الله البجلي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المهاجرون والأنصار أو أولياء بعض أولياء بعضهم من بعضهم لبعض. Manzo Allah ma ya faɗi haka, yace muhajirai da al'ansaru sashen su majibincin sashe ne. Wal tulaqa min Quraish wa utaqa min Thaqif. Ulaqa al utala al utalaq su kuma daga Qurayshawa suke, utaqa daga Thaqifu, kabilar Thaqif. Ba'dhum awliya'u ba'd, su kuma sashen su majibincin sashe ne. Ba'dhum ila yawmil qiyama, wato majibincin sashe ne hatta shi alqiyama. Tafarrada bihi Ahmad. وقال الحافظ أبو يعلى حدثنا شيبان حدثنا عكرمة يعني ابن إبراهيم الأزدي حدثنا عاصم عن شقيق عن ابن مسعود قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: المهاجرون والأنصار والطلقاء من قريش والعتقاء من ثقيف بعضهم أولياء بعض في الدنيا والآخرة. هكذا رواه في مسند عبد الله بن مسعود. شما wannan kamar wancan. وقد أثنى الله ورسوله على المهاجرين والأنصار في غير ما آية في كتابه. Kuma Allah da manzon Allah sun yabi muhajirai da ansar a cikin ayoyin Alkur'ani masu yawa. Faƙala, sai Allah ya ce cikin wuraren da ya yabi muhajiruna da ansar, na gaya maka wani malami ya tattara ayoyin yabo da jinjina ga sahabban manzan Allah, ya samu littafin sunan As-Sahabatu fil Qur'anil Karim. As-Sahabatu fil Qur'anil Karim, sahabbai a cikin Qur'ani mai girma. Duk wata aya da Allah ya yabo, ya yi jinjina ga sahabbai, malamin sai da ya kawo su. Ina ji ya yi project ne akan masters ko PhD. Littafin ne volume ɗaya mai girma akan wannan. Bayan na karanta littafin, ni kuma sai na yi wani yunkuri na har hada ayoyin almuhajiruna wal ansar. A duk inda Allah ya ambaci muhajiruna wal ansar, sai na bi Qur'ani da dinga haɗo su, da inda ya gwama su da inda ya rarraba su. Wanda inda ya rarraba su kaɗan ne na haɗa su. To shine Ibn Kathir ya kawo irin wannan aiki a cikin wannan aya. Ya ce Allah ya ce: wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. To wannan ɗaya ne daga cikin wuraren da Allah ya gwama muhajirai da ansar ya kuma yaba masu. Ya ce na farko farko shine ma'ana wasabiquna al-awwaluna, wanda suka riga kowa kuma suka zama su ne na farko farko a cikin imani da gaskata manzon Allah, min al-muhajirina wal ansar, daga cikin al-muhajirai da al-ansar, walladina tabauhum bi ihsan. Sannan ya faɗi na baya, ya ce da kuma waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Sai ya ƙayyade bin bayansu da kyautatawa don a nuna maka bin su yana kasancewa da kyautatawa, ba da munanawa ba. To dukkan su radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah da yadda da abin da ya ba su. Wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar, kuma ya masu tanadin aljanna wadda koramu suke gudana a ƙarƙashinta. Suratul Tauba, aya ta 100 daidai. Wa qal, kuma Allah ya ce: laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar. Lallai Allah ya karɓi tubar annabi da muhajirai da al'ansaru, wallazina taba'uhum fi sa'ati al-usra, da wanda suka bi su a cikin lokaci mai wahala zuwa yaƙin Tabuka, aya ta 117. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce: lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Muhajirai kenan. Sannan ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ya ce dukiyar fai'u ana rarraba ta ne lil muhajirina, lil fuqara al muhajirin, ga talakawan muhajirai, alladhina ukhriju min diyarihim, wa'anda aka fitar daga gidajensu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah da yaddarsa. Dan haka kawai aka tsangwame su, aka fitar da su daga gidajensu. Wa yansuruna Allah wa rasula, suna kuma taimakon Allah da manzon Allah da yin addinin su da yi masu da'a. Ulaika humus sadiqun. Sai Allah ya yanke hukunci ya ce wa'annan su ne masu gaskiya.
Ya yabi muhajirai, sannan ya dawo akan al'ansar, ya ce walladina taba'u dar wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Wanda kuma suka zaɓi zama a Madina, suka mai da Madina gidan zama, ƙasarsu kenan, garinsu kenan, suka mai da Madina a matsayin haka, suka ɗauki imani, suka karɓe shi, suka yadda da abin da manzo Allah ya taho da shi. Yuhibbuna man hajara ilaihim, ba su da jiyewa, suna son duk wanda ya hijira zuwa gare su, ba su hasada ta. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba ka samun wani abu a cikin zukatansu, ba sa samun wani abu zukatansu na hasada, na kyacewa, na ƙi, na ƙiyayya. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna kuma isari akan kansu ko suna da buƙata, su ɗauka su ba wani. To wannan kaɗan ne daga cikin yabon da Allah ya yi wa almuhajiruna wurare daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan tana cikin Suratul Hashari, aya ta 8 zuwa ta 9. Da haka Ibn Kathir ya ce wa ahsanu ma qila fi qawlihi wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Kyakkyawan tafsiri ga ma'anar wannan wa yu'thiruna ala anfusihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan, kyakkyawan tafsiri ga wannan shine ai la yahsudunahum ala fadli ma a'tahum Allah ala hijratihim, ba su musu kyashi, ba su yi musu hasada akan fifita su da Allah ya yi da yin hijira. Domin idan ana magana akan falala tsakanin muhajiruna da ansar, su suka fi falala? To za mu ga muhajiruna su ne suka fi falala. Inda za ka gane cewa muhajiruna sun fi falala akan al'ansar, gabatar da su da Allah ke yi. Ka duba duk wata aya, suna nan da yawa ko cikin Ƙur'ani, da Allah yake gwama muhajirai da ansar wuri guda, za ga Allah na faɗin mu. To don haka cewar Allah wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ma'anarsa mafi kyawo ita ce la yahsudunahum ala fadli ma atahum Allah ala hijratihim, ba su yi ma muhajirai hasada akan falalar da Allah ya masu ta gabatar da su a ko'ina cikin Qur'ani. Fa inna zahir al-ayat taqdimul muhajirina ala al-ansar, domin zahirin ayoyin shine gabatar da muhajirai akan al-ansar. Haka zaka ta gani a cikin Qur'ani. Wa hadha amrun mujma'un alai bainal ulama, kuma wannan al'amari ne wanda malamai suka yi ijma'i akan shi, ba saɓani tsakanin malamai idan ana maganar fifita muhajirai a wajen falala akan al'ansaru. La yakhtalifuna fi dhalika, malamai ba sa saɓani a cikin wannan. ولهذا قال الإمام أبو بكر أحمد بن عمرو بن عبد الخالق البزار في مسنده. ذاك إمام البزار يتي حدثنا محمد بن معمر، حدثنا مسلم بن إبراهيم، حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن سعيد بن المسيب عن حذيفة قال خيرني رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الهجرة والنصرة فاخترت الهجرة. وترانا من الله صلى الله عليه وسلم ياتي مع حذيفة ابن اليمان، ka zaɓi ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu, wanda ka fi so? Shin hijira ka fi so koko annusra? Sai ya zaɓi hijira, don shi ya fahimci tafi annusra, zama almuhajiri ya fi zama al'ansari. ثم قال لا نعرفه إلا من هذا الوجه. Sannan ya ce wannan hadithi ba mu san shi ba sai ta wannan fuska. Wa qawlu walladhina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay. Qala Hamzatu walayatihim wa wilayatihim bil kasri. Hamza cikin makaranta ya karanta min wilayatihim da yin kasara, bai karanta da min walayatihim da yin fataha ba. Wal baquna Bil fath. Sauran malaman ƙira'a sun karanta da fataha kamar da muka ji, malakum min walayatihim min shay. Wa hadha wa huma wahid. Wa Ibn Kathir ya ce ta fuskar ma'ana duk ɗaya ne, ko ka karanta malakum min walayatihim bil fathi, ko ka karanta malakum min wilayatihim bil kasri, duk ta fuskar ma'ana ma'ana ɗaya ce. Kadilalati wa dalala, kama karanta dilala, dalala, to da ka karanta ya daidai. In ka ce dilala bil kasri ya yi daidai, in ka ce dalala bil fathi shi ma ya daidai, kuma ma'ana ba ta canza ba. Malakum min walayatihim ko min wilayatihim min shay hatta yuhajiru. Hadha huwa sinfu thalith min almu'minin. To wannan shine dangi ko kaso ko kisimi na uku da Allah ya ambata a cikin wannan aya. Mu'minai ne Allah ya ambata cikin wannan aya, ya kasa su gida uku: ya faɗi muhajiruna, ya faɗi ansaru, sannan ya dawo akan muminai waɗanda sun yi imani amma ba su yi hijira ba. Wa hum alladhina amanu wa lam yuhajiru, su ne waɗanda suka yi imani amma ba su yi hijira ba. Bal aqamu fi bawadihim, sun yi zaman su a garuruwansu. Fa haula laysa lahum fil maghanimi nasibun. To nan in an fita yaki an samo ganima, ba su da wani kaso a cikin ganimar, ba su da wani rabo, ba kuma za a kasafa da su ba. Wala fi khumusiha, sannan ba a ba su wani abu cikin khumusin ganimar, illa ma hadaru fihi alqital, sai in ko da su aka fita, an tafi yaƙin tare da su. Kama qala al-imam Ahmad: haddathana Waki' haddathana Sufyan haddathana Alqamah ibn مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه بريدة بن حصيب الأسلمي رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا بعث أميرا على سرية أو جيش أوصاه في خاصة نفسه بتقوى الله. Saboda wannan hadisi da Imam Ahmad ya fitar, annabi ya kasance duk lokacin da ya naɗa tawagar yaƙi, to kwamandar tawagar yaƙin annabi zai fara masa wasiya, ya ce masa: "Wane, ka ji tsoron Allah. Wa man ma'ahu min almuslimina khairan." Da wa'anda kuma suke tare da shi daga cikin musulmi, duk zai masu wasiyar jin tsoron Allah. Wa qala, sai ya ce: "Ughzu bismillahi fi sabilillah." Jama'a, ku fita ku yi yaƙi da sunan Allah, kuma ku yi yaƙi a cikin tafarkin Allah. Qatilu man kafara billah, ku yaƙi duk wanda ya kafircewa Allah. Idza laqita aduwaka minal mushrikina, sannan in ka haɗu da maƙiyinka ko maƙiyanka cikin mushrikai wanda za ka yi fito na fito da su, ka yaƙe su. To ga doka: fad'uhum ila ihda thalathi khisalin aw khilalin, fa ayyatuhunna ma ajabuka ilaiha faqbal minhum wa kuffa anhum. To ga dokoki: wa'annan mushrikai ka fara kiransu zuwa ga ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Kowane ɗai suka aminta suka karɓa, to ka kame daga yaƙarsu. Ud'uhum ila islam, na farko kira su zuwa ga musulunci, domin ba wai kawai shawar musulunci ba ne zubar da jini, yin yaƙi. Yaƙi an shar'anta shi ne akan tsokana, akan lalura, akan umarnin Allah. Da haka yaƙi gaskiya ne, ba kuma zaluntar waɗanda ake yaƙa ake yi ba. Ana nema a ceto su, su dawo ga bautar mahaliccinsu wanda ke ci da su, yake sha da su, yake kulawa da su. To da haka fara kiransu zuwa ga musulunci. Fa in ajabuka faqbal minhu wa kufa anhu. In sun yadda sun musulunta, shikenan, sun zama dangi, sun zama yan uwa, ka kame daga yakarsu. ثم ادعوهم إلى التحول إلى دارهم، من دارهم إلى دار المهاجرين. Sannan ka umarce su da yin hijira. Tunda kun musulunta, ku bar wannan gari na kafirci, ku koma garin musulunci. Wa alimhum in fa'alu dhalika anna lahum ma lil muhajirina.
Sannan kuma ka sanar da su, in sun yadda sun yi haka, to duk wani haƙƙi da ke kan ko duk wani haƙƙi na muhajirai yana kansu. Wa anna alaihim ma'alal muhajiri, duk kuma wani nauyi da yake kan muhajirai ya hau kansu. Fa yana abau, in kuma sun ƙi su musulunta, واختاروا ديارهم فعليهم أنهم يكونون كأعراب المسلمين. In sun ƙi su yi hijira, sun yadda sun musulunta, amma sun ce gaskiyar magana ba su iya barin garinsu, ba matsala, ka bar su su ci gaba da zama a cikin garinsu, sai dai ka gaya musu matsayinsu kamar matsayin mutanen ƙauyen musulmi, kamar matsayin ƙauyukan musulmi. Yajri alaihim hukumullahi alladhi yajri ala almu'minin, hukuncin Allah wanda ke gudana kan muminai zai ci gaba da gudana a kansu. Wala yakunu lahum fil fai'i wal ghanimati nasib. Wannan shine mahallu shahid. Ba su da wani rabo cikin fai'u, ba su da wani rabo cikin ganima. Naka sai dai su ji ana rabo, sai dai su ji an samu, in dai ba tare da su aka fita ba. Illa an yuhajiru ma'al muslimina, sai in sun yi hijira tare da musulmi. Fa inhum abau fad'uhum ila ita'il jizya. To wannan shine mataki na farko, musulunta, yin hijira zuwa ƙasar musulmi. In suke da wannan, to dora musu jizya. Fa in ajabuka fafa'al faqbal minhum wa kufa anhum. In sun yadda sun ba da jizya, shikenan, duk shekara ga abin da za su biya. Namiji ga abin da zai biya, yaro ƙarami ga abin da zai biya, ɓangaren yadudduka ga abin da za a karɓa, ɓangaren tsabar kuɗi ga abin da za a karɓa, ko a karɓi tsabar kuɗi ko a karɓi tufafi a matsayin jizya. Illa an yuhajiru ma'al muslimina. Fa in abau fasta'in billahi thumma qatilhum. In sun yi taurin kai, sun yi girman kai, sun ƙi su karɓi musulunci, sun kuma ƙi su ba da jizya, to nan kam dama ta samu, kawai sai ka yaƙe su. Allah ba mai rabo sa'a. In farada bihi Muslimun wa indahu ziyadatun ukhra. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi. Wato Ibn Kathir ya kawo wannan hadisi mai tsawo a ƙarƙashin tafsirin malakum min walayatihim min shay, don ya nuna cikin nau'in walaya akwai ma'anar da wannan hadisi ya ƙunsa. Wa qawlu, cewar Allah, wa in istansarukum fi ad-din fa alaykum an-nasru illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq wallahu bima ta'maluna basir. Yaqulu ta'ala, Allah yana cewa wa in istansarukum wa in istansarukum ha'ula'il arab. To idan ta kama irin waɗannan mutane da suka musulunta, suka ƙi yadda su yi hijira, yaƙi haɗa su da wasu, sai suka yi yekuwar neman taimakonku, ku zo ku taimaka mana, ku zo ku agaza mana, to kuna dama ku agaza masu. Wato alladhina lam yuhajiru, waɗanda ba su yi hijiran ba, kuna agaza masu fi qitalin dini, a cikin yaƙin addini, ba yaƙin kabilanci ba. Ala aduwwihim, ala aduwwin lahum, akan makiyansu, fansuruhum, to ku taimake su, fa innahu wajibun alaikum nasruhum, domin a lokacin irin wannan taimako wajibi ne akan ku, ku taimaka masu. La'annahum ikhwanukum fid din, domin yan uwanku ne na addini, duk da sun ki yadda su yi hijira su baro garuruwansu, to duk lokacin suka yi kuwa neman taimako, ku taimaka musu, yan uwa ne na addini. Illa an yansurukum, alla yastansurukum ala qaumin min al-kufari bainakum wa bainahum mithaq, sai ko idan sun neme ku taimako akan kafiran da akwai alkawari tsakaninku da su na dakatar da yaƙi, ai muhadanatun ila mudda, wanda ku yi muhadana da su zuwa wani lokaci cewa za ku dakatar da yaƙi tsakaninku da su na shekara 1 ko shekara 2 ko sama da haka. Wani sa'a wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku je ku yaƙi waɗanda kun yi alƙawari da su cewa ba yaƙi tsakaninku da su. Wala tanqudu aymanakum ma'a alladhina ahadtum. Wa hadha marwiyun an Ibn Abbas radiyallahu anhu.
To haka aka ruwaito wannan fassara daga Abdullahi bin Abbas. To kun ji wannan aya, Allah ya kasa muminai a cikinta gida uku: muhajirai, al'ansaru, sannan wanda suka yi imani amma ba su yi hijira ba. To sannan kuma Allah ya ce game da su:
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Kafin wannan Allah ya yi magana akan kafirai, sai ya ce walladina kafaru.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Bayan magana kan muminai da kuma kasafa su da kasa su gida uku, sai kuma Allah ya dawo akan kafirai ya ce walladina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, wa'inda suka kafirta sashen su majibincin sashe ne, saboda kafirci ba su san kowa sai dan uwansu kafiri. Illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ard, in ba ku aikata wannan ba to fitina mai girma mai yawa za ta kasance a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da barna kathir mai yawa, wa fasadun kabir, da barna mai yawa. Wannan abin da zai faru kenan. To me ake nufi da illa tafa'aluhu? Malaman tafsiri suka ce yana ɗaukar huskoki guda biyu. Illa tafa'aluhu, in ba ku gadi junanku ba irin yadda kafirai suke gadon junansu, to barna mai yawa za ta faru, fitina za ta faru, barna mai yawa za ta auku. Ko kuma ya zama annusura ake nufi, in ba ku taimaki sashen ku ba to fitina mai yawa za ta faru, barna mai yawa za ta auku. Shi ne ma'ana. Ko kuma illa ta fa'aluhu, ɗayan biyun nan ba zai wuce shi ba, ko dai almiras ko altanasur, sashen ku tsakaninku ‘yan uwa, ‘yan uwa na jini, in ba ku gadi sashe ba to fitina za ta auku, barna mai yawa za ta auku. Ko kuma attanasur, matuƙar ba ku taimaki junanku ba to fitina mai yawa za ta auku, lalle sai kun taimaki juna. To wannan shine ma'ana. Kar ka ɗauki cewa kamar Allah na umarninmu da mu yi koyi da kafirai. A'a, mu dai so juna kamar yadda su ma suke son juna, suke jibintar juna. Shi yasa sai ya zama ma'anar ayat wallazina kafaru, wa'inda suka kafirta, ba'aduhum awliya'u ba'd, sashen su majibincin sashe ne, suna son junansu saboda kafirci, saboda aikin su ya kama da juna. Illa tafa'aluhu, kuma musulmi in ba ku so juna irin haka ba, ta kun fitinatu, to fitina fa za ta kasance fil ard, a cikin ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma ɓarna mai yawa. Lallai yadda suka so junansu kuma ku so junanku. Ai son da muminai suke ma junansu ya fi son da kafirai suke ma junansu. Don jiya da Allah yake cewa wallazi wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, amma da yazo kan munafikai yace min ba'd, cewa munafikai maza da munafikai mata min ba'd, bai siffanta su da cewa awliya'u ba'dhum, sashe suna son sashe ba. To wannan dai shine kamar da Ibn Kathir ya ce lamma zakara ta'ala anna al-mu'minina ba'dhum awliya'u ba'd, bayan Allah ya ambaci cewa mu'minai sashen su majibincin sashe ne, qata al-wilayata bainahum wa bainal kuffar. To kaji makasudi, sai Allah ya yanke jibinta tsakanin muminai da kafirai. Shine ma'anar, shine kuma hikimar kawo wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, domin a nuna musulmi, a nuna muminai yadda sashen su Ya jibinci sashi, to haka ya kamata ya kasance, haka ya kamata kuma ya ɗore. Kada wani mumini ya jibinci kafiri, don su ma can haka suke, suna jibinta junansu. To can su daban, mu nan mu daban. Ba kamar yanzu da ake kira zuwa ga interfaith ba, kira zuwa ga insaniya, a yi kira zuwa ga mutuntaka, wai a ce musulmi mutum ne, yana da haƙƙin mutuntaka, kirista ma mutum ne, yana da haƙƙin mutuntaka. A'a, wallahi duk wanda ba musulmi ba, ba mutum ba ne. Mutum kam shine musulmi. Shi yasa Allah ya bambanta, ya ce wattini wa zaitu wa turi sinin wa hadha albalad amin. Bayan Allah ya yi wannan rantsuwa sai ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. To al insanu a nan musulmi kenan. Thumma radadnahu asfala safilin. To wannan sifa ce da mutum yake komawa cikinta wanda ba mutum ba, shine kafiri. Da kar ka zo ka ce mana ai Allah ya ce wala qad karramna bani adam, ka ce dukkan mu 'yan adam ne, da haka Allah ya karrama mu. Kafiri wallahi bai ciki. Ba kafirin da Allah ya taba karramawa. Karramawa kan tana ga musulmi, shi aka karrama. Da kada wani ya zo yana maka wasa da ayoyin Qur'ani, yana ce maka da musulmi da kirista duk mutane ne, da musulmi da kirista duk addini ne gare su, da musulmi da kirista duk suna yin addinin sama, da musulmi da kirista suna da littafi da manzo. A'a, mai littafi da manzo shine musulmi, dan shi ya yarda da littafin, shi ya yarda da manzon, shi ya imani da Allah, shi ya bi abin da Allah ya yi umarni da shi. Kafiri ko kirista ne ko ba yahudi, ya kafirce ma Allah. Da haka duk wata karramawa ba ta gare shi, duk wata mutuntaka ba ta gare shi. Ana ganin shi kamar mutum amma ba mutum ba ne. Mutum kan na hakika shine mumini. Da haka muminai kada ku jibinci kafirai. كما قال الحاكم في مستدركه: حدثنا محمد بن صالح بن هانئ، حدثنا أبو سعد يحيى بن منصور الهروي، حدثنا محمد بن أبان، حدثنا محمد بن يزيد وسفيان بن حسين عن الزهري عن علي بن الحسين عن عمرو بن عثمان عن أسامة عن النبي صلى الله عليه وسلم. من ذا الله ياتي لا يتوارث أهل ملتين، masu addini daban-daban ba su gadon juna. Wala yarithu muslimun kafiran, musulmi bai gadon kafiri. Walal kafiru musliman, haka kafiri bai gadon musulmi, ko da ko ɗan ɗan shi ne. Thumma qara, sannan manzo Allah ya karanta wannan aya: wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, wanda suka kafirta sashen su majibincin sashe ne. Illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ard. In habba ko aikata almirathu tsakaninku ba, ko almunasaratu a tsakaninku ba, to fitina za ta auku a cikin ƙasa, wa fasadun kabir, da barna mai yawa. ثم قال الحاكم: صحيح الاسناد ولم يخرجه. Sannan Hakim ya ce wani hadisi sahihi ne, sai dai Bukhari da Muslim ba su fitar da shi ba. Qultu: alhadith fi sahihain min riwayati Usama ibn Zaid. Ibn Kasir ya ce a'a mala, hadisin ka yana cikin Bukhari da Muslim tabbas, daga hadisin Usama ibn Zaid. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرث المسلم الكافر ولا الكافر المسلم. Manzo Allah ya ce kafiri ha musulmi bai gadon kafiri, kafiri bai gadon musulmi, wato babu gado tsakanin musulmi da kafiri. وفي المسند والسنن من حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتوارث أهل ملتين شتى. وقال الترمذي: حسن صحيح. To haka dai Ibn Kathir ya kawo ruwayoyi ƙarƙashin wannan aya dan a nuna maka jibinta gado ya shiga, kafirai majibinta sashen sashen juna ne, da haka musulmi ba zai gadi kafiri ba. Za ka yi kawo hadisai akan wannan, sannan ya rufe da cewar Allah: wallazina amanu. Ci gaba, ci gaba.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض، وأولو الأرحام أولى ببعض في كتاب الله، إن الله بكل شيء عليم.
Lokaci ya riga ya ƙare, za mu ji tafsirin wannan aya a gobe idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.